أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم علم، يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna. Haqiqa sabaqat kalimatuna, kalmar mu ta rigaya, li ibadina al-mursalina, ga bayin mu mursalai waɗanda muka aiko su, kalmar mu ta rigaya. Wata kalma ce to ta rigaya gare su? Shi mai tafsiri sai ya ce can abin kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na rubuta lalle wallahi sai ne rinjaye da ni da manzannina. To wannan kalmar shine Allah yake cewa sabaqat kalimatuna, in ji mai tafsiri. Amma yawan malamai ba haka suka tafi irin matafiyar mai tafsiri ba. Su suka ce kalmar da Allah yake nufi ta rigaya ga bayinsa mursalai shine abin da ayar da take gaban wannan, shine innahum lahumul mansuruna. Kalmar mu, inji Allah, fil azal, a hukuncin mu mun riga mun hukunta ga bayan mu manzanni cewa su ne ababen taimako akan maƙiyansu. Kowane lokaci tun kan Allah ya halicci duniya ya rubuta kalma ta rigaya cewa manzanni su ne da rinjaye. To wannan shi ne saboda gaga fasalu akai, ba a ce wa innahum lahumul mansuruna ba. Laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna. To a ce wannan din shi yafi abin da mai tafsiri ya tafi kai, saboda malaman tafsiri da yawa kan wannan suka tafi, cewa Allah ya riga ya zartar a hukuncinsa fil azal cewa manzanninsa su ne da rinjaye. To rinjaye a me? Na hujja? Eh, babu wani manzo da za a yi fito na fito da shi ta hujja da waninsa sai manzo ya kada shi a hujja. Sannan kuma manzannin kuma su ne ababen taimako masu nasara a yayin fagen daga. Za a yi yaƙi a iya cin nasara kan musulmi ko kan manzo, amma in a ƙarshe al'aƙibatu lil muttaqi, dole dai musulmi su ne da nasara. Da haka shine ko a nasarar da Allah yake nufi cewa su ne masu nasara a ƙarshen komai shi da ranar alkiyama. Ai ranar za a kwashe dashin gaba ɗaya. To ko kai nasara da ni a nan duniya, ka yi wa mutum kaza, ka yi mutum kaza, ba nasara kai ba. Ranar alkiyama sai a ga waye mai nasara tsakanin kai da shi. Wanda ya ci a sannan shine mai cin ƙarshe. To da haka manzanni Allah ya hukunta cewa ba zai yadda su ba. Yau la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. Ranar alkiyama Allah ba zai kunyata manzannin Allah ba. Nasara ta su ce.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Yace wa inna jundana, nan kuma sai ya wasa. A can za a fahimci cewa Allah ya hukunta nasara ta zama ta manzanni ne. To idan ba manzo fa, sauran muminai fa, su me ke gare su? To a nan sai aka buɗa. Sai ce wa inna jundana, haƙiƙa rundunanmu, lahumul galibi, lalle su ma su ne masu rinjaye. Anan kuma ba sai manzan ba kenan. An buɗe rinjaye ga dukkan wanda ya zama jama'ar da suka zama runduna ta Ubangiji. Ko suwaye sai dai a binciki kuma suwaye runduna Allah ɗin wanda ya zama cewa su su ne da rinjaye. To shi dai lallai ɗab'an kamar yadda mai tafsiri ya tafi, jundana ya ce almuminuna, muminai. E lallai muminai su ne rundunar Ubangiji, amma wani muminin? Nan alkawari ne Allah yake inna ya ƙarfafa jundana ya ce lahumul, wallahi dukkan rundunar su ne masu rinjaye. To wane iri wane ne rundunar ta Ubangiji a muminan?
Ba jingine da wannan rundunancin a matsayin suna kawai ba, sunan musulunci, sunanka musulmi, ka zama wannan rundunar. A'a, wannan alkawarin da Allah yake a nan yana yi alkawari ne ga wanda ya siffantu da ya zama rundunar Allah ɗin. Shi kuma siffantuwa zuwa a ce muna cikin rundunar Allah yana da buƙatar abubuwa da yawa, wanda har sannan wannan alkawarin zai hau kanmu. Ya zama cewa duk inda muka buga, in dai musulmi ne, dole ne rinjaye. Amma waɗannan sharuɗa suna nan, aƙallansu ko mashahuransu guda uku. Na ɗaya, dole kuna rundunar Allah ku zama cewa kuna kan istiƙama. Shi ne Allah ba zai taɓa ba ku tsoro ba da waninsa kowaye shi. Ku zama kan daidai wa daida. Istiƙama shine ya zama abin da yake so shi kuke yi, abin da baya so ba shi kuke yi ba. Faɗuwarku a cikin abin da baya so kaɗan ce, ta fi ainihin wannan daidai ɗin naku ta fi faɗuwar taku. Saboda me? Allah yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, to ba shine mu'mini ba? Sai ya ce ne summa staqama. Qalu rabbuna Allah kadai, ka ce Allah ne Ubangijinka, ka musulunta, mumini ne kai da ka faɗa haka. Amma summa staqamu, sannan sai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka ce ni ne ubangijinsu kuma suka tsaya kan yanda nake so, to ba su da tsoro a duniya kuma ko da lahira, duka ba su da tsoro. Duk abin da ya taso wa wanda yake kan wannan, to ba tsoro tare da shi, yana da Ubangiji da zai kare masa shi. To ɗaya kenan. Abu na biyu, ya zama cewa su musulmin hadafinsu addinin Allah ɗin, ɗaukaka addinin Allah, ba ɗaukaka duniyarsu ba, ba mulki ba, ba waɗansu sharholiyoyi ba, ita suka sa gaba. Ya zama addinin kare ne, kare addinin suka yi. A'a, waɗannan wanda suke jundullahi, addinin ne a gabansu akan komai. To suna tsayawa su taimaki addinin Allah. To Allah ku yayi alƙawari, in tansurullaha yansurku. To in lam tansuruhu ba, kaga in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce wallahi sai na taimake ku. To in ba ku taimake shi din ba, ba addinin ba shine a gaban ku ba. Kaga sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku kuma, ko da musulmi din ya zama Allah ne a gabansu, addinin ne a gabansu, kuma suna kan istiqama, to dole ya zama sun haɗa kansu, kalmar su ɗaya. Wannan masharaɗi ne akan Allah ya yi taimako ga bayinsa a rundunarsa. Idan wannan duk da addini, addinin nawa ne, addinin ka shine nawa addinin, amma kai rigimar da kake daban, in an ba ma tare da kai a wajen cicciɓa da ɗaukaka addinin, kowa aikin kansa yake yi, ba mu haɗu ba, babu wannan, ba zai yiwu ku haɗu da wasu ba sai sun kada ku. Haka Allah ya ce mana, kataballahu, ba wannan ba kai, inda Allah yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Wala tanaza'u, kada ku dinga ta jayayya bayan ni ubangijin ku ɗaya ne, annabin ku ɗaya ne, alƙibla ku ɗaya ce, sallah ku iri ɗaya ce, ba mai sallah raka'a shida. Duk wannan gaba ɗaya ɗaya ne. To me ya kawo muku jayayya? Kar ku dinga jayayya. In kuka yi jayayya, sai Allah ya ce fatafshalu. Da kun yi jayayya, ai fatabufu, za ku raunana, za ku yi rauni a wajen maƙiyanku. Wata zahaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, samarar tarayyarku wanda ake gani kwarjininku sai ya tafi. In ya tafi kuma ba cin muku za a yi ba. Sai Allah ya ce amma Allah ya san a ce musulmi su zauna ba jayayyar sai sun daure wa juna. Sai Allah ya ce wasu biru, ai dalilin kawo wasu biru din kenan. Sai fa ku yi haƙuri, sai kun yi haƙuri. Dole ya zama mai kuɗi ya yi haƙuri da wanda bai da shi, ya haƙuri da malamai, ya haƙuri da shugabanninsa. Kai malami, kai haƙuri da waɗanda kake wa wa'azi, kai haƙuri da waɗanda za ka zauna su abokan zamanka gaba ɗaya, duk abokan zamanka ne a cikin addini. To kowa sai ya yi haƙuri. Sannan Allah ya ce to in kun yi haƙuri ina tare da ku.
To waɗannan abubuwan aƙalla guda uku idan musulmi suka tsaya to za su ga irin taimakon Allah a tare da su. Kuma sannan galaba da Allah yake cewa musulmi su ne da galaba, yana nufin cewa galaba ta ƙarshe ko yaushe, tsawaicin lokaci ba a ci galaba ba ko ana cin galabar musulmi kai ya damu da wannan. A ƙarshe dole shine mai galaba. Ba ca ya farko dama da kai za ka fara galaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa nawa a Makka? 13. Yana zaune ana cikin hali aka haƙura. To daga baya fa galaba ta wace ce? Gaba ɗaya Makka ta zo ta zama darul Islami. Ba haka ba ne? To musulmi ku yi haƙuri ku zauna kan daidai. Galaba sai na baku ita. Duk wanda kuke gani mai ƙarfi Allah ya fi shi ƙarfi, kuma shi yake wannan maganar. To menene abin da kake abin nan? Daidai rashin daidai daga wurinka yake. In kai daidai zaka ga daidai. Wannan shine ka'ida. Saboda haka muka kalli kanmu mu yanzu a haka a wannan magana, ɗan uwa, dangane da waɗannan abubuwan uku ya muke da su? Muna da cika a cikin wannan jundullahi ɗin? Tun ta farko istiƙama ɗin, a nan za a fara samun matsala, an sauka daga kan jirgin istiƙama ɗin. Istiƙama, menene istiƙama ne? Shine ayyukanka gaba ɗaya su zama kan layi. Ba shine istiƙama ba? To ayyukanmu gaba ɗaya yaya? Me niyoyin da yake zukatanmu? Me a gabanmu wanda ya fi zama shine a gaba? Yaya ibadanmu take? Ya serious ɗin ibadanmu take? Kana ganin ma serious a babin ibadan ma, ba babin aikata ɓanna ba, a babin ibadan ma babu jajircewa, baka ganin wannan a fuskokin musulmi gaba ɗaya, sai kaɗan ba za a rasa ba. Yaya mu'amalar mu take? Amana ya take? Yaya zumunta take? Abinda za ka iya auna ka ga me ya fi a lokacinka shine ɗauko yanzu da wanda suke zada zumunta saboda Allah da wanda ba sa sadarwa, in ka sa su a mizani a cikin 100 nawa da nawa da nawa za ka samu? Eh? Waɗanda suke sada zumunta yadda ya kamata su sada zumunta, yadda irin zumuntar nan ma yanzu ta zama arha, sada ta arha, ta da ta fi tsauri. Ne arha a da yanzu duk wani wanda yake wani wuri sai ya tashi ya ɗau kafarsa ya je wani wuri zai magana da ɗan uwansa. Yanzu fa ko a ina yake mutum birnin Isra'ila yake, ka kira shi kuma ya ansa, kuma ku yi zumunci ka gaida shi, kaga zumunci ya yi sauƙi. Da babu wannan. Sannan yanzu a da ɗin idan za ka je ko ba za ka je ba, in za ka aika da wani abu ya za ka yi? Sai an samu mutum, sai an samu fatake, sai an yi kwanaki, sai an yi lokatai an ɗauka sanan ya je. Amma yanzu kawai za ka ce turo da akawun kawai. Yawwa, eh mana, sai ka sa da zumuncinka na wannan ɗin. Duk abin da ake yi zai zama mai sauƙi a yanzu, amma ba a yi kuma ba. Yin ba za a ce ba a yi gaba ɗaya ba, amma yin in za ka auna waɗanda suke ba da haƙƙin zumunta haƙƙinta da wanda ba sa aunawa, ba za ka samu 70-30 ba ma. Haka amana, yanzu za a caje waɗanda suke amana tsakanin waɗanda suke tare da su fi sabilillahi. Ko yaron kanti ne yanzu sai dai Allah ya bayyana ma abin da yake ba. Kai ta cewa mai amintacce ne, amintacce ne, amma shi Allah ya san abin da yake baya yi da yawa ne yadda za ka gane. Wataƙila. Eh, ana samun ɗin wanda yake tsafin zuciyar haka take lafiya lau, ba abin da yake iya taɓa an bashi amana, amma kaɗan ne. ‘Yan uwa. To waɗannan mu ne jindullahi. To wannan ababin wannan rashin, to in ka dawo wajen ko aikata barna kuma, subhanallahi, da waɗanda suke saɓan Allah, da waɗanda a bayyane ba jin kunya, da waɗanda ba sa yi, wanne fi yawa? Da mai kiyaye haƙƙin Allah da wanda suke fadawa, suwa suka fi yawa? To shi kaga ashe ba mu cika sharuɗa na jindullahi ba kenan. Shi yasa wasu abubuwan sai su kare mana ashe. Amma fa Amma fa a duk da haka, a duk inda musulmi yake, makoma bayan musulmi wanda kasancewa ya fi kowanne lalacewa a musulmi, to shi kuma ya fi kafiri 100 ko 1000. Wallahi, a wajen Allah kuma ma ba a wajen ka ba. Duk inda musulmi yake yaƙi da kafiri, to wannan musulmin ya fi kafiri 100 ko 1000 a wajen Allah. Ko mun lalacewar musulmin fa kuma ba da ya yarda Allah ɗaya ba ne tak shi ke bautawa, sai dai saba masa yake. To wancan shi bai yarda da Allah ba ne ba, ko kuma ya yarda da Allah ba daidai ba. Kafiri dai ne kawai, kafiri kafiri ne, kuma haka zai tashi a wajen Allah kafiri. Shi ko musulmi musulmi ne, duk yanda ya kai ya kawo, manzon Allah ce sai ya shiga aljanna. Haka musulmi, haka manzon Allah ya faɗa. Wanda duk ya mutu yana da imani gwargwadon ƙwayar komayya saboda ƙanƙanta, Allah ya ce, manzon Allah ce zan cece shi, ya shiga aljanna. Sai dai ya koɗu kawai. Eh, ba wai abin nan ba. Ita ko koɗuwa a cikin jahannama ko a cikin azaba Allah ba mai iya ɗauke ta ta ɗan lokaci ko ya ko lahaza ce. To amma dai abin da ake magana ƙarshe ƙarshe ko mun ya koɗin sai ya shiga aljanna. To wannan ya fi kafiri da zai dawwama a wuta. Saboda haka duk abin da zai haɗa mu da waɗansu waɗanda suke ba musulmi ba, to ka goyi bayan musulunci. Musuluncin ake kallo ba mutumin ba. An gane? Wannan shine gaskiya. Saboda me? Saboda akwai wani abubuwa da suke rikita a wajen waɗansu daga cikin tafiya haka. Amma ala ayyi halin, saboda su kafirai idan suka yi nasara da wani daga cikin musulmi, su a wurinsu sun yi nasara akan musulunci. Kowaye musulmin ma sun yi nasara akan musulunci. To da fatan ya zama cewa Allah ya faɗakar da mu, mu dawo daidai gaba ɗaya. Allah ya dawo da ƙarfinmu da ƙuwanmu da kurjininmu na musulunci, kuma ya haɗa kan musulmi a inda duk suke. To mu je mala.
فتول عنهم حتى حين.
Allah ya ce wa manzan Allah fatawalla anhum ya rasulullahi, khitaba lin nabi. Allah ya kalli manzan Allah nan kuma lallashi ake yi, ya ce fatawalla anhum ya rasulullah, sun dami harkar addini, suna gaya maka abin da baka jin daɗi akan Ubangijinka da kanka da kan risalarka gaba ɗaya. Fatawalla anhum, ƙyale su, kau da kai daga barinsu, amma ba gaba ɗaya ba, hatta hi ba ni lokaci zuwa ɗan wani lokaci. Mai tafsiri ya ce hatta hin har lokacin da za a yi maka izini ka yaƙi. Amma malamai da yawa suka ce a hinin ɗin nan irin ta ce wadda take ɗaukar abubuwa daban-daban daban-daban, sai abin da aka makala mata in zai iya ɗauka. Basu ya Rasulallahi hatta hinin har zuwa lokacin yaƙin Badar, ji wasu kenan. Za ka kama su a yaƙin Badar. Ko ku hatta hinin har lokacin mutuwarsu. Ko ku hatta hinin har lokacin tashin su gabana. Wannan kuma shi ya fi zama daidai saboda abin da ya biyo baya. Wa absir. Wa absirhum.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Wa absirhum ya Rasulallahi, intazirhum, saurara, saurara musu, kallasu kawai, ka kalli abin da zai same su. Fa sawfa yubsiruna, su ma da sannu za su ga haƙiƙa ɗin abin da duk kake gaya musu a duniya da suke cewa ba haka ba. Fa sawfa yubsiruna, za su haɗu da ni, za su ga wutar jahannaman, za su gan ka wane ne kai, za su ga sabon ka su waye su, su kuma su ga su waye su. Saboda haƙiƙa za ta bayyana kawai. To ba su a nan, rabu da su tukunna, abin da suke yi ƙyale su, saurara musu hatta hinin, har lokacin haɗuwar mu da su.
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina yasta'jilun, asulibat uquluhum. Waɗannan mutanen, inji Allah, ba su da hankali, an kwance hankalinsu ne? Domin ali alhamza istifhamin da far akwai wani abu a tsakaninsu. Asulibat qulubuhum fa yastajiluna bi azabina.
Ba su da hankali ne har suke cewa, dan Abdullahi dan Abbas yake cewa, wai sai suke cewa arinal azaban lati tukhawwifuna bi, ba mu azabar da kake firgita mu da shi, ga mana shi yaushe ne ne. Allah ya ce a'a, afa bi azabina, waɗannan ba su da hankali ne, azabar tamu da ake neman tsari da ita, ita suke yasta'jiluna, ita suke neman ina take, ina take. Mu je gaba.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Fa iza nazala, idan azabar tamu, kaga dama ce afa bi azabina, ba afa bil azabi yasta'jiluna ba. Shi kansa irafar wata magana ce daban aka ajiye. Idan wani ya ce zai azaba, sai a ga waye mai yi shi. Ita azabar za ta goyi, za a ga ƙarfin ta saboda ƙarfin mai yi, waye mai yi. Kowa na azaba gwargwadon ƙarfin irin yadda zai iya yi. To sai ce azabina, azaba fa mu za mu yi ta. To kai ka san azaba Allah ne ya nufi kuma zai yi ta, ai za ta zama azaba sosai, ba kuma azaba sama da ita ma. Ice fa idza nazala bi sahatihim, idan azabar ya sauka bi sahatihim a farfajiyar gidansu, yayin da azabar ta waye gari a tare da su a inda suke, fasa'a sabahul munzarin, sabahul munzarina, safiya ko asuba ta waɗanda munzarina aka gargaɗe su ba su ji ba, sa'a ta munana, za su ji ba daɗi, za su ga banuran da aka ce to azabar tamu da suke kira gata. Nan isti'ara ce, shi sa aka yi tarshihi da cewa fasa'a sabahu din da aka ce rashu ne, saboda shi kansa sabahu din su Larabawa idan aka kai hari aka kace-kace da inda aka kai, sai a ce sa'a sabahul munzarina, ko ba da safa aka yi harin ba kuma. Saboda aka isti'ara ce ake harowa, aka aro ta anan, shi sa aka yi tarshihi din ana aka yi rashuwa a wajen. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin yaƙin Khaibar, lokacin da ya ci Khaibar, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, inna idza nazalna bi sahatihim sa'a sabahul munzarin. Haka ya ce. Da ana shiga Khaibar, Yahudawa da suka yi rashin mutunci, suka warware alƙawarinsu da manzon Allah, suka haɗa kai da kafirai aka yaƙi manzon Allah. Annabi ya ce aje a yaƙe su. Aka shigo garin su, aka yi kace-kace da su. Annabi na kabbara na cewa mu in mun sauka gari, muni ya tabbata ga waɗanda muka wayan musu gari a cikinsu, sun gama yawo. To da haka Allah ya ce tunda suke neman azaba mu, to idan azabar ta zo abin ba zai musu daɗi ba. Sa'a saba'ul munzarin.
وتول عنهم حتى حين.
Allah ya sake maimaita cewa tawalla anhum da ya Rasulullahi, takidi ne wannan. Wasu suka ce a tasisi dai takidi ne, in takidi ne an ƙara cewa dai ɗan dai saurara su, juya baya, ƙyale su, rabu da su, hatta hin, har zuwa wani lokacin ne. Kaga irin wannan, irin waccan magana. Sai wasu suka ce a'a, waccan a maganar tawalla anhum hatta hin, rabu da su har lokacin da zan saka kama musu a nan duniya. Fa in ma nuriyannaka ba'd alladhina ilhumu aw la tawaffayannaka. To waccan ta farko, nuriyannaka ba'd alladhina ilhum, mu nuna ma yanda za mu yi da su kafin su je lahira, ku gididdiba su a ba da din kenan. To ɗayar tana ta duniya ne, wannan kuma yanzu tawalla anhum, ƙyale su ko a duniya ba ku gama da su ba, hatta hina sanda zan haɗu da su ɗin kenan. Wancan wannan kuma ta lahira ce kenan. Kaga ya zama tasisi kenan, an yi haka ba takidi ba.
نعم. وأبصر فسوف يبصرون.
Ka kalli abin da zai same su, su ma da sannu za su ga abin da zai same su. Mu je mana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waɗannan kalmomi ne waɗanda suke guda uku.
Da yawa dukkan musulmi ya saba da su.
فسوف يبصرون.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وأبصر فسوف يبصرون. فسوف يبصرون.
An ce ba fassara wa absir fa sawfa yubsirun da biyu ba.
نعم.
To.
وتولى عنهم حتى حين.
Wa absir fa sawfa yubsiruna.
نعم.
Allah dai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa absir, kai kalli abin da zan yi musu ya rasulullahi tun a nan duniya, ukubar da za ta sauka gare su. Fa sawfa yubsirun, su ma da sannu za su ga abin da za ya same su ganin ido ƙarara, abin da ba su yarda da su da shi din ba, da sannu zai same su kuma su gan shi da fili. To sai Allah ya rufe, sai ya rufe ainihin karatun. Wai waɗannan 'yan kwamiti an ce ga baƙi za a yi, ya kamata a bar wuri. Ba san me yasa aka bar mutane hakan ba. Ma'ana abin da yasa kullum muna zama a nan, mu muna nan a tare, idan ya zama akwai baƙi, ai ana girmama baƙo. Haka annabi ya ce ni. To, a wannan kalmomi guda uku, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin, kalmomi ne da musulmi suka saba da su musamman wuraren wurin cika addu'a.
نعم.
To ita ma wannan surar da ita aka cika ta. Ma'ana subhana rabbika, subhana, Allah ya tsarkaka kansa da kansa akan abin da a surorin nan an sha jingina abin da Allah ya tsarkaka da shi. An ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, an ce Allah ya haihu waladan lahu. Waɗannan abubuwa daban-daban waɗanda duke masu shirka suke jingina wa Allah, to anan sai ce subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji rabbika, sai ya ce Ubangijinka ya Rasulullahi. To wannan Ubangijinka da Allah ya raba ubangidantaka ga annabi, wace irin ubangidantaka ce? Ba irin wanda ka sani ba. Allah ubangijin kowa ne, ba annabi Muhammadu kaɗai ba. Amma a nan sai ya ce Ubangijinka. To wannan ubudiyya ce khassa, wata irin ubudiyya ce wanda sai Allah ya san inda annabi ya kai a matsayin ubudiyyar har ya gaya masa abdu shi kaɗai a wannan matsayin. An gani? Kowa Abdullahi ne, kowa bawa ne na Allah ne, har kafiran duka ba su fita daga wannan ba, ba su fita daga Allah ya yadda yake so haka za su yi ba. Wannan abin da suke ganin sun taure, mu ba za mu imani ba, ba za a imani ba, ba wai rawar gani ce daga wurin su su suka ga dama ba, an bar su ne su yi rawar ganin kawai. Amma ba haka ba, in abin da Allah yake so na dole shi su ƙi mana, a je rashin lafiya su ce ba za su yi ba, dole su biyayya nan, su shuka mu ga abin da zai fito da wurin, sai su koma su sa hannu haka, sai Ubangiji ya fito da ita. Akwai abubuwa da yawa dole su biyayya nan, a zo mutuwa su ce ba za mu mutu ba, lokaci bai ba, mu gani. To a nan dole bayi ne na Allah masu biyayya ga Allah a cikin irin waɗannan. Dama inda suka bijire, inda aka ba su zaɓi, man sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. To waye ba da zaɓin? Allah ne ba da zaɓin. To wanda ya zaɓi kafircin, ai ba ya zaɓi kafircin dan kangarewa, dan ya fi ƙarfin Allah ba. Dama zaɓi aka bashi, kuma an ga dama ne aka bashi zaɓi. Don wannan ba wani abu ba ne. Raka Allah ya ce subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka ya Rasulullahi. To kai ka san lallashi ake yi, da inda kaga irin wannan magana ce ta lallashi. Annabi an ɓata masa rai, an ɓata masa rai. Ba abin da yake ɓata wa mai kira zuwa ga Allah irin a kalli ubangijinsa a raba masa magar da ba daidai ba. To an gaya wa Allah haka, annabi ransa ya ɓaci, sai ya ce a'a, ni ne fa Ubangijinka ya Rasulullahi, tsarki ya tabbata gare ni, abin da suke faɗa ba haka ba ne ba. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Da haka subhanahu wa ta'ala sai ce rabbil izzati, sai aka raba izzati zuwa rabbu. To wannan raba izza zuwa rabbu, ba wai nan izzatu ba ta sifa bace ta Allah. Allah al-azizu ne. Don in ya zama shi ubangijin wannan sifar ne, to ashe kenan ba shi ne sifar ba, sifar ba tasa bace kenan, ta zama makhluqiya kenan, ya zama ubangijin ta ko? A Sahibul izzati. Anan rabbu da sahibu zaka fasara shi. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abucin izza. Izzan nan wanda ta kasu kusu uku, izza Allah kashi uku ce. Akwai izzatul galaba, akwai izzatul imtina'i, akwai izzatul qudrati. Ba mai waɗannan sai shi. Izza ta galaba shine cewa kamar yadda ya ce inna junduna lahumul galibuna, ya riga ya hukunci abin da zai galaba shi sai ya rinjayar da abu da ƙarfin tsiya abin, ko yana so ko baya so. Izza ta galaba kenan ta Allah ce. Haka izza ta kudura, menene izza kudura? Shine ƙarfin ikonsa ya sa bai taɓa nufin wani abu abun ya ƙi yiwuwa ba, na halitta ko na wani abu. Haka nan izza kuma ta imtina'i shine Allah ya girmama, ya buwaya akan wani abu ya same shi wanda ba haka ya so ba, ko ya samu wani sama ba shi ba. In Allah ya ce na kare ka, to izza ta imtina'i ce ta zo ta haka, ba mai taɓa ka. Haka duk wani wanda yake ya isa ya ce maka ba za ka tafi ba, to bai da wannan izzar da ya kamata wannan kalmar ta zauna daidai, ba za ta zauna ba. In za ka tafi sai ka tafi, saboda izzarsa ba ma ne a bace ba. An gane? Duk wanda ya ce za mu yi, to ba shi da izza ta ƙudura. Mai izza ƙudura shine wannan zai yiwu ya yi abin ya yi bai yiwu ba, niyya yake kawai. An gane? Da haka Ubangiji waɗannan izzozin nasa da shi sai ce rabbul izzati, sahibul izzati, shi yasa aka sa mata alif. Duk wata izza ni ne ma'abucinta, ba wani na ba. To Ubangiji ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, daga duk abin da suke siffantawa Allah ya buwaya, ya ɗaukaka da a ce ya siffantu da ɗa ko ya siffantu da ‘ya'ya mata mala'iku, ba haka yi su ba. Wa salamun alal mursalin. Sai ya bi to bayan tsarki ya tabbata ga Ubangiji, sai ya ce kuma aminci mara iyaka, aminci aka yi tarkiri mai girman gaske ya tabbata ga manzanni na. To kaga a nan ga tauhidi, ga risala, ga Allah, ga manzannin Allah. Wa salamun alal mursalina, aminci ya tabbata ga manzanni. Sai ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Kuma alhamdulillahi ya ce kamala ta tabbata, Allah ya gode wa kansa tun kan yi halitta wanda zai gode masa. Eh, ba sai da aka halicce ka sannan ka gode wa Allah ba, a'a, Allah ya gode wa kansa kafin ya halicci bawan da zai godiya gare shi. Saboda me? Saboda kamalarsa. Ba yana jira wani ya zo ya godiya ba ne, shi ya fara gode kansa, ya kalli kamala ta kansa cewa ba na kasu ko ɗaya. Wannan alhamdulillah ta kamala ce. Kai kuma in kai ta godiya ce, saboda abin da aka yi a kamala ta maka ne. Shi ko ya kalli kansa ne ya kammala ta ko'ina, sai ya godiya akan kammalarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kamar yadda na faɗa, zaka ga ana yawan rufe addu'a da ita daban-daban, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Menene yasa hakan? Wanda babu dai wani hadisi sahihi ingantacce da yasa aka ce ai haka din. Amma dai akwai magana daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib wanda yake cewa idan kuka zauna wurinku kada ku rufe magana ku ko taron ku ko addu'a ku sai da wannan. Amma shi hadisin wannan akwai mutum biyu waɗanda suke abin suka ne, akwai mataruki shi ma a ciki da kuma wanda yake ra'ifi, dan haka hadisin wannan bai inganta ba. To me yasa? To bayan Allah amma an samu asali tun daga kan tabi'ai suna rufe addu'o'insu da wannan. Me yasa? Saboda ta taro abubuwa guda uku. Na farko, dukkan addu'a tana neman aiwa Allah kirari. To in ka ce subhana rabbika rabbil izza, ka yi wa Allah kirari da abin da yake duk inda Allah aka ce masa yana da naƙasu a wani abu, da wannan kalma yake bige wannan abu. To ka tsarkake Ubangiji daga dukkan wani abu na ƙasu. Sai ka ce wa salamun alal mursalina, wannan kuma a matsayin kamar salati yake. Sannan kuma ka ce walhamdulillahi rabbil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wata addu'a Da ba sa hamdala ba ko wani abu mai da ake neman albarkarsa, wannan mai yakakke albarka ne. To kaga ga kirari ga Allah, ga salati ga manzannin Allah, ga kuma godiya a cikin kamalan Ubangiji. To addu'a ka ai kaga kai mata fuffuke kenan sai tashi. To la'alla bayan Allah haɗuwar waɗannan suka hanga ake rufe addu'o'i da wannan. Mu ma yau alhamdulillah shine ƙarshen darasinmu na wannan shekara. Allah da ikonsa ya ba mu iko mun fara, kuma ya ba mu iko mun ƙare. Falillahi minnatu wal fadl. Alhamdulillah, kuma gashi sarki mai martaba sarki na Kano ya sharrafa mu da wakilci na Galadima tare da sarkin yaƙi, wanda dama an san hannun damansa ne, dama hannayen damansa ne. Da haka falillahi alhamdu, muna godiya ga sarki, muna godiya da wannan wakilci wanda dama can shi ba a manta ba shekara da ta wuce ma da shi muka zauna, sarkin da kansa. To muna fata da Allah uzuri ne muhimmi wanda ya jawo haka din. To muna addu'a ga sarki, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara jan rayuwa tare da albarka, ya kuma ƙara kula da bayansa, ya kuma kiyaye shi daga dukkan sharri. Za mu ba shi Galadima ya ce wani abu kafin mu zo magana ta addu'a da kuma sauran shi, kuma ya ba mu ikon tsayawa da abin da ya kamata mu tsaya, da kuma ya ƙara wa sarki lafiya kamar da ne addu'a ta gabata. Dama can ne a cikin addu'a mu, kuma muna fata Allah ya zaunar da wannan gari namu Kano lafiya, ya ƙara mana aminci da arziki da yalwa baki ɗaya. Kamar yadda yake, saboda an san akwai salloli da ake yi, amma ba zai hukunta cewa har yanzu dai a samu mutum ɗaya biyu waɗanda za su ɗan ƙara jefa mana kalma ba kafin a yi addu'a. Amma mutane su yi haƙuri, kun san yau akwai addu'a ta khatama. In mutum ya tashi daidai da ta iya ɗan bin sa gida, amma dai to da haka ba za a dace wani abu ne. To malam, to ko kai ko kuma to yanzu a to sai ku yi mana addu'a malam. A faro da addu'a ɗaya, biyu, uku, addu'a, sai in ƙarasa da addu'a cika. A malamai duka tunda suna da yawa an yi afuwa saboda yadda zaman yake an haɗe gaba ɗaya akwai wahala. Saboda haka za su faro da addu'a idan muka a nan kuma sai mu cika da wanda za a cika da insha Allah. Bismillah. Yan uwa, an san abubuwan da muka keto gaba ɗayanmu, ba mu tsaya a kan abubuwa wanda suke daban ba fiye da yadda za mu fuskantar da fuskokinmu da zuciyarmu zuwa ga Allah a cikin karatun. Wanda ainihin ya musharaka da wannan zama da farkon har zuwa ƙarshe, an sani babu wani abin da ake fuskantar da ainihin zuciya illa ya zuwa ga Ubangijinta. To, mu yi tawassuli da wannan zama namu da muka yi don Allah, da abin da zukatanmu suka fuskanta na jin zancen Allah. Muna tawassali da wannan zaman, muna roƙon Ubangiji, muna cewa Allahumma ya rabbal izzati wal jalali, ya man lakal hamdu fil ula wal akhirah, ya wasi al fadli wal in'ami, nas'aluka fi khitam majlisina hadha an tuthabbita qulubana ala al iman wa an tamla'a sudurana yaqinan bika wa ta'ziman laka ومحبة لك ولرسولك صلى الله عليه وسلم حتى لا تزول أبدا. اللهم زدنا حبا لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباعا لسنته وحرصا على الاقتداء به ظاهرا وباطنا. اللهم احشرنا في زمرته وارزقنا مصاحبته في جنته واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا. اللهم ارفع عنا الهمم في السلوك إليك وطهر قلوبنا من التعلق بغيرك، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل سيرنا إليك سير الصادقين، وبلغنا منازل المتقرب مقربين، وافتح لنا فتحا ظاهرا وباطنا يا رب العالمين. Allah Ubangiji, Allah ka janyo mana dukkan alkhairi na duniya da lahira. Allah ka buɗe mana ƙofofin falalarka da rahamarka. Allah ka azuta mu ta inda muka sani da inda ba mu sani ba. Allah ka fitar da mu daga dukkan kowane irin rintsi. Allah ka wadata mu da falalarka akan waninka, kowane iri, kowane ne. Allah muna roƙonka da aminci da amintaka akan kawunanmu. Allah muna roƙonka aminci da amintaka akan ahalinmu. Allah muna roƙonka aminci da amintaka akan zuriyarmu baki ɗaya. Allah muna roƙonka aminci da amintaka akan garinmu Kano. Allah muna roƙonka aminci da amintaka akan Najeriya baki ɗaya. Allah muna roƙonka aminci da amintaka akan dukkanin gaba ɗaya sauran garurukan musulmi. Allah ka amintar da su. Allah ka amintar da su. Allah ka amintar da mu da amincewarka. Allah ka kiyaye mu da irin kila irin taka. Allah kai ka ce a cikin littafinka duk abin da ya samu bayi hannunsu ne ya ja musu. Allah hannun namu ya jawo mana, amma Allah abin da ya jawo mana mun san zalunta kanmu muka yi. Allah wannan zalunta kanmu ta ci karo da rahamarka da yalwar gafararka. Allah ka amintar da mu. Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Allah ka taimaki bayinka raunana akan Yahudawa da kafirai baki ɗaya ai da duk suke. Allah ka zama tare da su. Allah ka zama mai taimakon su. Allah ka zama kai ne mudafi'i da zahiri a kansu. Allah ka isar musu da sharrin dukkan wanda ya zalunce su da duk wanda ya bagayu a kansu. Allah ka bai da kaidi na masu shishigi akan kirjinsu. Allah ka sanya da'irarka ta azaba akan duk wanda ya gaba da addininka, duk wanda ya cuci masoyanka, duk wanda ya cuci musulminka. Allah ka fahimtar da musulmi gaba ɗaya na duniya su gane kaidin kafirci a cikinsu, su wantsake su faɗaka daga barin duhu da suke ciki da rashin gane kafirci da kaidinsu. Allah ka haɗa kan musulmi baki ɗaya inda duk suke. Allah ya wasi ar-rahama, ya mai yawan rahama, ya mai makusanci daga duk wanda ya kira shi. Allah in mun kasance masu takaitawa a cikin biyayyarka, yi gafara. In mun kasance a cikin masu ɓanna akan kawunan mu, yi rahama. Allah idan zunubinmu tsakaninmu da kai ya yi yawa, Allah shafe shi da karamcinka. Allah idan zunubi tsakaninmu da bayinka ne, Allah taimakan mu ka gyara mana shi, ka ɗauke mana shi ya Allah. Allah kakka raba jama'ar mu a wannan wuri da muke zaune sai da zunubi mai abin gafartawa, sai da aiki abin godewa, sai da zuciya mai komawa ka ya rabbal alamina, ya azizu ya gafaru ya rabbal alamina. Allah ka sanya wannan majalisi mai shaida gare mu ba akan mu ba. Allah ka sanya wajen wannan majalisi ya shaida mun yi karatu. Allah mun ji tsoron ka a cikin karatu, mun doshi neman rahama ka cikin karatu, ya shaida mana da wannan, ba ya shaida mun yi karatu mun saba maka ba. Ubangiji Allah ka ya arhamar rahimina, ya mai yalwa fadala, ya mai yalwa ihsani, ka zama cikin wannan majalisi duk wanda yake a wannan majalisi wanda ka sa alamar kiyayya cewa kana ka haramta masa kusanci da kai, Allah ka ɗauke wannan karan da haramci. Allah duk wanda ya zama a wannan wurin mai zunubi ne, Allah ka gafarta masa. Allah duk wanda ya zama a wannan wurin mai bakin ciki ne, Allah ya yi masa bakin ciki. Allah duk wanda ya zama a wannan wurin marar lafiya ne, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Allah duk wanda ya zama an jarrabe shi da wani abu ya rasa yadda zai yi, Allah kana da yadda za ka yi da shi. Allah ka isan masa da wannan abu. Allah duk wanda yake mabukaci wadatar da shi ya Allah da farallaka ya arhamar rahimina. Allah kakka mai da hannun nan namu da muka daga ya zama a taɓe. Allah kakka fitar da mu daga cikin wannan majalisi sai ka rubuta mana karɓuwa a wurinka ya Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka ɗaga darajar mu, Allah ka rubuta mana arziki na duniya da lahira. Allah ka sanya ƙarshen zancen mu a wannan rayuwa ta duniya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ka riskar da mu da bayinka salihai, ba muna ababa wulaƙantarwa ba. Allah ka cika mana da khatima ta imani. Allah ka Kashe mu kana mai yadda da mu. Allah ka tashe mu a gaban annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa alihi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Samad, ya Malik, ya Man la ilaha illa huwa, فضل الأمة خير خليقة به محمد سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.